إذا كنت في نعمة فارعها فإن الذنوب.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. Ina mana barka da sake saduwa a wannan majalisa domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Matnun Rahbiyya. A darasin da ya gabata mun yi tattaki daga muƙaddima da ta yi mana bayani dangane da abin da ya shafi takaitaccen tarihin mawallafin wannan littafi mai albarka zuwa ga muƙaddimar Matan Rahbiyya karan kansa. A cikin wannan muƙaddima mun karanci النظم الأول, inda malam ya ce: أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى. Matashiyar karatunmu a wannan zama shine wato nazim da ya biyo bayan abin da muka ɗauki. Yake cewa: فالحمد لله على ما أنعم.
فالحمد لله على ما أنعم.
حمدا به يجلو عن القلب العمى.
حمدا به يجلو عن القلب العمى.
ثم الصلاة بعد والسلام.
ثم الصلاة بعد والسلام.
على نبي دينه الإسلام.
على نبي دينه الإسلام.
محمد خاتم رسل ربه.
محمد خاتم رسل ربه.
وآله من بعده وصحبه.
وآله من بعده وصحبه. والحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمى. ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام، محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه.
Na'am, yake cewa falhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah sarkin halittu subhanahu wa ta'ala, ala ma an'ama, bisa ga ni'imar da ya mana, bisa ga ni'imar da ya ni'imta mu da su, godiya ta tabbata a gare shi. Saboda falhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, shine wanda ya cancanci a yi masa godiya ɗin, saboda ni'imar da ya mana suna da tarin yawa. Kuma yi wa Allah godiya abu ne mai muhimmancin gaske. Idan mutum ya kalli uslubi na Alkur'ani mai girma, zai gano cewa Ubangiji ya karantar da mu ga dukkan mai hankali ya yi amfani da wannan uslubi na Alkur'ani. Farkon sura daga cikin surori 114 na Alkur'ani, mabuɗin wannan sura da hamdala Ubangiji ya fara, ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma Ubangiji ya sake dawowa karo na biyu wasu ɗaiɗaikun surori na Alkur'ani mai girma a cikin 114 ɗin, ya kuma buɗe su da hamdala. Wasu daga cikin surorin kuma Ubangiji ya rufe su da hamdala, godiya. Wannan ba don komai Ubangiji ya mana wannan ba, sai don ya karantar da mu muhimmancin godiya, kuma ya cancanci a yi masa godiya ɗin ne.
Saboda me? Yace alama an'ama, bisa ga ni'imar da ya yi wa bayi. Ubangiji ta'ala ke cewa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka tashi kirge na ni'imomin da Ubangiji ya yi muku, ba za ku iya kirge su ba. Saboda me? Yawancinsu, saboda suna da yawan gaske. Shi yasa wani wurin yake cewa, wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin gangan jikinku, karan kanku, ba ku ga irin ni'imomi daban-daban da Ubangiji ya muku? Ga ni'imar gani, ga ni'imar ji. Ganin nan fa, wato ƙwayan ido ruwa ke ciki, amma mutum na iya ganin kaloli iri daban-daban. Mutum ya kalli kala wato fari, mutum ya kalli wani kalan ja, wani kalan bula, ga sunan iri daban-daban. Da za a buɗe ƙwayan idon ba a ganin waɗannan kaloli. Sanadiri ne da Ubangiji ya sa na gane waɗannan kaloli iri daban-daban. Ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji. Mutum baya gane girman ni'imar da Allah ya masa sai lokacin da ya yi rashin wannan ni'ima. Yau za ki je ki samu wani, Ubangiji ya halicce shi tun daga farkon halittansa, tun daga ranar da ya zo duniya ya zo ne makaho, baya gani. Bai san mamansa ba, bai san wato mahaifinsa ba, bai san ‘yan uwansa ba, kuma yana rayuwa. Da haka ya gama shekarun shimfiɗa ta goyo, da haka ya gama rarrafe, da haka ya tasa, da haka ya girma, da haka ya yi aure, bai ma taɓa ganin matarsa ba, kuma yana raye. Kuma duk da haka shi ma ɗin alhamdulillah yana yi wa Allah godiya. Sai kai yau ka samu kanka ga ka da ni'imar gani, ga ka da ni'imar ji, ga ka da ni'imar tafiya, kana da ƙafafu da kake kai kawo, ga ka da ni'imar hannu ka ɗauka ka aje. Duk waɗannan ni'imomi ne da Allah ke cewa wa fi anfusikum afala tubsirun. Ba ka kallon irin dangin ni'ima da Ubangiji ya muku a cikin gangan jikinku. Yake cewa falhamdulillah alama an'ama. Idan kika fita daga wannan salo ko ka fita daga wannan salo, za ka sake ganin cewa akwai ni'ima na ilimi da Ubangiji ya yi mana. Gashi yanzu ana karatu, kana ɗaukar ma'anar karatu da ake yi ɗaya bayan ɗaya, kalma bayan kalma, jumla bayan jumla, nazm bayan nazm. Ita ma wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. Sai ya ce hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama. Godiya ta tabbata ga Allah bisa ga ni'imar da ya yi. Hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama, godiya wadda da ita Ubangiji ke kauda makanta na zuci. Da wannan godiya Ubangiji ke kauda makantar zuci. Saboda ne Allah a cikin wata ayar da yana cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba idanun ke makanta ba, shi yasa zaki samu makaho baya gani, amma yakan iya tashi yanzu nan ya yi tattaki ya shiga masallaci, ya yi tattaki zuwa ga sahu na farko, ya yi tattaki ya fito daga masallaci. Saboda me? Zuciyarsa da haske, da zuciyar yake tattaki yake tafiya. Wannan baiwa ce daga Allah. Shi yasa kuma zaki ga yanzu yanzu nan mutum ya ɗauki wannan littafi karanta baya ganin komai, kuma ga idanun, kuma ba makaho ba ne, yana ga littafin amma baya iya karantawa. Saboda me? Yana ɗauke da baƙin ciki, zuciyarsa ta yi baƙi, zuciyar ta yi duhu, zuciyar ba ta gani. Saboda haka zai ɗauki baya ganin komai. So tari mutum zai zo neman abu, ga abin a gabansa, ga kuma idanu ya ga abun, amma zuciya tunda zuciyar bata gani ba, shi kaga yana lalabe, ya je nisa, ya je ya nema, ya sake dawowa. Daga baya lokacin da zuciyarsa hankalinsa je kwanta, sai ce ga ma abun a gabana na ji can ina nema.
Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Anan yake cewa hamdan bihi yajlu ay yudhhibu, yajlu ay yudhhibu. Kana iya cewa yudhhibu Allahu bihi anil qalbi al'ama. Godiya wadda Allah ke tafiyar da makantar zuci da ita, ma'ana da ita godiyar. Daga lokacin da mutum zai yawaita gode wa Allah, makantar zuciyarsa sai Allah ya kauda wannan makanta. Duk abin da aka faɗa sai yana ɗauka. Za ki samu makaho baya gani, matuƙar yana da zuciya salima, daga lokacin da za a karanta masa sai kiga ya ɗauka. Ana karanta masa ya ɗauka. Nazmin ɗin nan za a iya karanta masa su a bashi ɗaya bayan ɗaya duk ya haddace su. Nawa daga cikin makafi suka haddace Alkur'ani? Adadinsu na da yawan gaske. To saboda haka wannan shine ma'anar wannan nazm na biyu. Falhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu, hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama. Sai na gaba mai mana ya ce?
ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام.
Thumma as-salatu ba'du wassalam. Malam ya ce bayan ya gama yi wa Allah godiya, ya ce thumma as-salatu, sa'annan yana gabatar da salati da sallama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ala nabiyyin, sai ya kawo wannan kalma na kira a nan wurin, ala nabiyyin dinuhul islam, tsira da aminci bisa ga annabi, annabin da dinuhul islam, addininsa, addinin da ya zo mana da shi shine musulunci. Waye wannan annabi? Zai miki bayani a cikin gaba mai bima wannan nabi. Mai ya ce?
محمد خاتم رسل ربي وآله من بعده وصحبه.
Yace shine Muhammadin khatami rusuli rabbi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dole a matsayin kama musamman na almajiri ɗalibin ilimi ka riƙe salsala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa salsala, idan ma baka yi komai ba, salsala gida 10, saboda ka bambanta shi da sauran halittu da ke ɗauke da sunar Muhammad, saboda ka bambanta shi da sauran maƙaryata waɗanda suka naɗa wa kansu rawani na annabta. Shi yasa yake cewa wato Muhammadin khatami rusuli rabbi, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikamakon manzannai na ubangijinsa. Ashe kenan akwai annabawa da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine cikamako, shine na ƙarshe. Babu wani annabin da zai biyo bayansa. Da shi Ubangiji ya rufe ƙofar annabta. Shi ake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba uban kowa ba ne. Da can akwai wato wasu daga cikin sahabbai da manzon Allah ya danganta su zuwa gare shi, yayi abinda ake nufi da attabanni. Ubangiji ya rusar da ka'idan tabanni a musulunci. Mutum ya ɗauki ɗan da ba nasa ba ya mai da shi ɗansa. Yadda Faransawa ke cewa Ko abinda Faransawa ke cewa adaptation, haka ne ko? Adoption ko? Na'am. To musulunci ya rusar da wannan ka'ida, a musulunci babu wannan. A danganta kowa zuwa ga mahaifinsa, wane ɗan wane jikan wane, wacce ‘yar wane jikan wane, a danganta kowa zuwa ga mahaifinsa. Duk yanda ka kai ga son mutum, duk yanda ka kai ga son ɗa da kuma tausaya masa, ko da babu mahaifinsa, mahaifinsa ya rasu, haramu ne a musulunci ka ɗauko zallan sunansa ka danganta zuwa gare ka. In ya so kai masa takardu akan wannan, ana kiransa ɗanka ɗanka. Musulunci ya hana wannan. Shi sa Allah ke cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, saboda akwai tabanni a farkon tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Zaidu. Sai Ubangiji ya rusar da wannan ka'ida, a kire shi da sunan mahaifinsa. Manzon Allah kuma walillahi alhamd yana da haihuwa, yaran maza uku, mata huɗu, a danganta su zuwa ga manzon Allah. Duba zuwa ga ganin cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a samu wani, wato wani manzo a bayansa ba, sai Ubangiji ya ɗauke waɗannan yara ɗaya bayan ɗaya. Inda Ubangiji ya so, kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu anhu wa arda, habrul umma wa turjumanul Qur'an, yake faɗa, inda Ubangiji ya so a samu wani ba annabi bayan manzon Allah, da ya saurara wa ‘ya'yan manzon Allah domin ya zabi ɗaya daga cikinsu ya zama manzo a bayan manzon Allah. Amma da Ubangiji ya tashi rufe ƙofa, sai da ya ɗauke su bayan, wato ɗaya bayan ɗaya. Ɗan da ya rage nasa ita ce ya mace Fatima radiyallahu anha wa ardaha, ita ce wadda ta ga ƙarshen manzon Allah, ta ga mutuwar manzon Allah, ta ga gawar manzon Allah. Amma yaran mazan dukkansu baki ɗaya sun rasu. Kuma Ubangiji ya yi haka ne saboda, wallahu a'lam, babu mace da za a annabtar da ita. Shi sa manzon Allah ya rabu da ita, ta ga gawar mahaifinta, ba da jimawa ba ita ma ɗin Ubangiji ya ɗauke ta. To saboda haka yake cewa khatam, wato khatami rusuli rabbi. A nan a cikin aya yake cewa wa khatamin nabiyyin, ƙarshen annabawa, cikamakon annabawa. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Ubangiji bisa ga dukkan komai masani ne, ya san duk abin da ke faruwa. Kun girman manzon Allah, a zuciyarku kuna da wato aƙidar cewa shine manzo na ƙarshe, Ubangiji ya sani. In kuma kun annabtar da wani maƙaryaci a bayan manzon Allah, Ubangiji ya sani. Ashe kenan aƙida mafi dai, wato mafi kyau, shine aƙidar ahli sunna, aƙidar da ke nuna mana cewa babu wani manzo da zai zo a bayan manzon Allah, saboda dalilin ita wanga aya da kuma abin da shi manzon Allah karan kansa ya faɗa. Sai ya ce Muhammadin khatami rusul rabbi wa alihi min ba'dihi wa sahbihi. Wa alihi, da alayensa. Alayensa su ne mabiyansa. Sashi daga cikin malamai suka ce mutanen gidansa, iyalan gidansa. Amma ɗauka cewa wa alihi mabiyansa, da ka ce mabiyansa, dukkan mu a nan mun shiga a ciki, wato ka ƙara faɗaɗa wato da'irar mabiya. Wa alihi, da alayensa, min ba'dihi, a bayansa, wa sahbihi, da kuma sahabbansa. Ka'idar da malam wato ya tsaro wannan nazm wato nasa, abu na farko ya gabatar da godiya zuwa ga sarkin halitta subhanahu wa ta'ala. A bayan haka ya yi wa manzon Allah salati da shi da alayensa da sahabbansa da mabiyansa.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. In kuka yi wa Allah godiya, ku yi wa manzon Allah salati. Ya gama yi wa wato Allah godiya, sai ya wa manzon Allah salati, ya hada da mabiyansa da sahabbansa. Ina fata an gane. Shi yasa yake cewa summa salatu ba'du wassalam ala nabiyyin dinuhu al-islam Muhammadin khatam rusul rabbi wa alihi min ba'dihi wa sahbihi. Sai na gaba.
ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة.
Kuma mai ta.
ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة.
Malai ci gaba da cewa wa nas'alullaha lana al'i'ana. Al'i'ana taimako. Ana ko a'ana yu'inu, ya taimaka, yana taimako. Nas'alullaha lana al'i'ana, muna roƙon makanmu Allah ko muna roƙon Allah al'i'ana ya taimaka mana fi ma tawakhaina min al'ibana, a cikin abin da muka niyyaci. Tawakhaina ay qasadna, nawaina. Fi ma tawakhaina min al'ibana, a cikin abin da muka niyyaci, muka guraci, min al'ibana, na wato ba da bayani dalla-dalla, daki-daki, fito da komai a zahiri kowa ya gani ya fahimci. Shi ne al'ibana, ai al'izhar wal kashfu wa talabul ahra. Na fata an gani. Fi ma tawakhaina min al'ibana, kamar cewa yake da kai baka isa ka isar da wannan saƙo ba sai da taimakon Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya taimaka mana a cikin abin da muka niyyaci na fayyace bayani na rabon gado ga al'umma. Wannan shine ma'anar wato magana. Baka isa ka yi abin da ka so karan kanka ba sai da taimakon Allah. Wannan shine abin da ya kamaci dukkan mu'mini ya ƙudurci a zuciyarsa. Sai ke cewa was'alullaha min fadli, ku roƙi falalar Ubangiji. Yanzu kai ka koya, ka sani, kana son ka isar, baka isa ka buɗe zuciyar waɗanda kake son ka isar da saƙon zuwa gare su ba sai da izinin Ubangiji. To ka nemi al'i'ana, taimakon Ubangiji a cikin kyakkyawan niyya da kai na ka fayyace komai, ka fidda komai a fili, mutane su gane. Ubangiji ya buɗe zukatansu su gane abin da za ka isar na saƙo zuwa gare su. Mun fahimci wannan. Wa nas'alullaha lana al'i'ada fi ma tawakhaina min al'ibada. Sai ya sake dawowa yake cewa an ku karanta mu.
عن مذهب الإمام زيد الفرد إذ كان ذاك من أهم الغرض. عن مذهب الإمام زيد الفرد إذ كان ذاك من أهم الغرض.
An mazhabin Imam Zaid, ya ce tsarin bayani da zai yi, tsarin karantarwa da zai yi akan mazhabin Imam Zaid, wato Zaid bin Thabit radiyallahu anhu wa arda, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka wasafta da gogewa a wannan babi, gogewa a ilimin rabon gado sama da sauran mutane. An yi masa wannan shaida, wato ya goge a wannan fanni na ilimin rabon gado sama da sauran mutane. Kuma shi Zaid ɗin nan ba haifaffen ɗan Madina ne, a ƙasar Madina aka haife shi, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi a ƙasar Makka, ya girma a ƙasar Makka, ya balaga a ƙasar Makka, ya cika shekaru 40 a ƙasar Makka, sannan Ubangiji ya annabtar da shi. Bayan an gama annabtar da shi, ya fara isar da saƙo zuwa ga al'umma, aka cutar da shi, cutar ta ci gaba da wanzuwa, sai Ubangiji ya masa izina da tashi daga ƙasar Makka zuwa Madina. Shine tafiyar hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tare da sahabbansa. Ya zo, mutanen Madina suka karɓe shi, suka yi lale da zuwansa, suka yi masa masauki mai kyau, suka kewaye shi, suka ci gaba da rayuwa, suka taimaka masa wato yaɗa wannan addinin Allah. Manzon Allah ya yi rayuwarsa a cikin kwanciyar hankali da natsuwa da jin daɗi a ƙasar Madina, har Allah ya amshi ransa a ƙasar Madina, kuma aka bisa shi a ƙasar Madina a ɗakin matansa Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Shi ne ke cewa shi wannan bawan Allah ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma haifaffen ƙasar Madina. A wani lokaci aka haife shi? An haife shi ne gabanin hijira da shekara 15, ma'ana yana ɗan shekara 15, daidai da shigan shekarun balaga, aka yi wa manzon Allah izina na yin hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma wannan bawan Allah Zaid radiyallahu anhu wa arda saurayi ne da ya tashi ya so Allah, ya so manzon Allah, ya riƙi addini sau da ƙafa, bai sa wasa a wato a yarantansa ba. Ya ƙoƙarta ya haddace Alƙur'ani manzon Allah na da rai, kuma ya karanta Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe ga manzon Allah sau biyu kamin wato rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi riko da addini, riko da gaskiya, ya so Allah, ya bi manzon Allah tsakaninsa da Allah. Haka ya ci gaba da rayuwarsa, wato a shekara ta 45, a wani ƙauli shekara ta 54, Allah ya amshi ransa a ƙasar Madina aka bisa shi. To saboda haka wannan shine Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu wa arda. A nan da yake cewa an madhhabin imami Zaidi, malam ya ce kada ki ce Zaidin da yi wa dalun tanwini. Shi yasa a wurin karatu yanda kuka karanta shine daidai, an madhhabil imami Zaidil Faradi, amma da an yi wa dalun tanwini kasratan, dole sai ka kawo wato karatun kamar haka: an madhhabil imami Zaidin al-Faradi. Yanda aka karanta shine daidai. Yace an madhhabil imami Zaid al-Faradi, wato Zaid al-Faradi, abinda ake nufi da al-Faradi wato sananne a ilimin rabon gado, bisa ga mazhabin Imam Zaid sananne a ilimin rabon gado. Mun gane karatun? Bisa ga mazhabin Imam Zaid sananne a ilimin rabon gado, gogagge a ilimin rabon gado. Shi yasa dukkan mutumin da Ubangiji ya yi wa baiwa na gane ilimin rabon gado, sai a ce da shi hada faradi, wannan gogagge ne a ilimin rabon gado, ya zama wato laƙabi nasa. Yanzu misali ga Zaid mai lamba 1, Zaid mai lamba 2, Zaid mai lamba 3, amma ɗaya daga cikinsu shi Ubangiji yawa baiwa na wato ilimin rabon gado.
Shi ke ce Zaidil Faradi, ki masa laƙabi da bai wanda Allah ya bashi domin ki bambanta shi da sauran. Ina fata an gane. Shine anan yake cewa an madhhabil imami Zaidil Faradi, sai ya ce id kana dhaka min ahammil gharadi. Yace saboda id kana dhaka, haka din shine min ahammil gharad, mafi muhimmancin manufa, shine manufa mafi muhimmanci. Menene manufar? Wato a karantar da mutane, a bayyana musu, a fayyace musu su gane karatu. Abin da ya faɗa a can sama, fi ma tawakhaina min al-ibada, shine yake batun cewa id kana dhaka min ahammil gharad, kamar cewa yake ban wallafa wannan littafi ba, ban rubuce wannan nazm ba, sai don in fayyace wa mutane ilimin rabon gado, saboda wannan shine garadina, shine abin da na sa, wato shine maqsudina. Ina fata an gane. Kuma bisa ga mazhabin Imam Zaid al-Faradi, wato da Ubangiji yayi wa baiwa na ilimin rabon gado. Ai mu ci gaba.
علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي. علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي. علما.
Ilman bi anna al-ilma, yace dogari bisa ga sanin cewa al-ilm, ilimi da kike ji da gani, khairu ma su'i, shine mafi alkhairin abinda aka yi aiki domin a samu. Ilimi shine mafi alkhairin abinda aka fita nema. Wani ya fita nema neman arziki, wancan ma ya fita neman dukiya, wancan ya fita neman shuhura, wancan ya fita kaza. Wato mafi alkhairin da aka fita, mafi alkhairin ilimi da aka fita nema shine wato abin nan ilimi. Mafi alkhairin abin da aka fita nema shine ilimi. Ina fata an gane. Ilman bi anna al-ilma khairu ma su'i, ilimi wato shine abin da aka yi aiki domin cin masa. Babu wani abin da za a yi aiki domin samunsa da yake da alkhairi sama da ilimi. Shi sa ilimi shine wato jigo da ke ɗaukaka gida na talakawa da jahilci, ya ɗaukaka su, ya sa duk duniya kowa ya san su kuma ya gane su. Shi sa ana ke cewa ilman bi annal ilma khairu ma su'i, kamar cewa kuma zaki iya yi ilman bi annal ilma khairu ma tanafasa fihi almutanafisun. Ilimi shine mafi alkhairin abinda masu gogayyan nema suka yi gogayya a cikin nema, masu tanafusi a wurin nema suka yi tanafusi. Da za a samu masu tanafusi suna tanafusi a wurin neman wani abin duniya, a samu ga wasu masu tanafusi a wurin neman ilimi, to waɗanda suka fi alkhairi a cikin tanafusi ɗinsu su ne waɗanda suke tanafus a babin neman ilimi. Wane ya haddace rabin Alkur'ani, ina son in haddace irin yadda ya haddace. Ya kammala haddar Alkur'ani, so nake yi nima in haddace kamilin Alkur'ani kamar yadda ya haddace Alkur'ani, ina tanafusi da shi. To wannan shine mafi alkhairin tanafus da ya kamaci a samu tsakanin ɗaliban ilimi. Amma ba wai wane ko wacce ta yi kwalliya nima ina tanafusin yin kwalliya irin yadda ta yi ba. Kun dai abin da ake cewa tanafusi, amma babu alkhairi a ciki. Wane ya yi shiga mai kyau, ya sako shadda mai kyau, ya sako hula mai kyau, ina son in yi irin nasa, ina tanafusi da shi.
Kun yi abun da ake cewa tanafusi, amma da babu alkhairi a ciki. Mafi alkhairin tanafusi shine tanafusi a babin ilimi. Ya nema ya samu, nema ina nan ga hanyar nema domin in samu. Ya haddace hadisan manzon Allah, nema gani a hanya ina kokartawa in samu adadin hadisai irin wanda ya samu ko sama da haka. An yi tanafusi a cikin wato alkhairi. Ilimi shine mafi alkhairin abinda aka tafiyar da rayuwa a kansa. Wani nan da ya tashi farkon tashinsa yana shiga a cikin shekarun balaga, abinda ya sa wa gaba shine neman dukiya. Ya yi shekara 1, shekara 2, shekara 3 zuwa shekara 5 yana cikin neman kuɗin, bai kuma samu ba, yana nema. Da haka ya kai ga shekara 10, tun yana ɗan shekara 15 gashi ya kai shekara 30, gashi ya kai shekara 40, gashi ya kai shekara 50, gashi ya kai 60, gashi ya cika shekaru 70, har ila yau yana zuwa kasuwa, yana kai kawo a cikin neman arziki kuma bai samu ba. Ai kaga ya nemi arzikin kuma ya ƙarar da rayuwarsa a cikin neman arziki, haka ne? To shine yake batun cewa mafi alkhairin abun da aka ƙarar da rayuwa a cikinsa shine neman ilimi. Ka tashi kana ɗan shekara 10, ka sa neman ilimi gabanka, sannu sannu ka cika shekaru 20, sannu sannu ka kai 25, sannu sannu ka kai shekaru 30, sannu sannu zuwa 40, har ka kai shekarun wato shekarun tsufa, shekara 60 zuwa 70, kana cikin neman ilimi. Ka samu ko baka samu ba, wannan shine mafi alkhairin abin da aka karar da rayuwa a kansa. Da kai da wanda ya je neman arzikin ba ɗaya kuke ba. Ko da a cikin neman nasa, idan ya fita a cikin fitansa ta yau da kullum, yakan kawo ɗan wato kayan alatu a gida, kayan daɗi, a ci mai zaƙi, a sha mai zaƙi, gobe ma ɗin ya kawo, amma ba mai arziki ba ne. Kai kuma ga kanan sai abin da ka samu na ka cike cikinka kawai. Yana da daɗi, babu daɗi, ka ci domin ka rayu, ba wai ci kake yi, ba wai rayuwa kake yi domin ka ci ba. Kana ci ne domin ka rayu. Kana neman ilimin, ka samu naka rabon, ko ka zamo shahararren malami ko baka zamo ba, ko ka samu mai yawa ko baka samu ba, to wannan neman ilimi da kai shine mafi alkhairin abun da aka karar da rayuwa a kai. Ga wani ya karar da rayuwarsa a cikin neman shuhura, ga wancan ya karar da rayuwarsa a cikin neman arziki, ga wancan kuma ya karar da rayuwarsa a cikin neman muƙami. To kai kuma ka karar da rayuwarka a cikin neman ilimi, to kai ne mafi alkhairin dukkan waɗannan. Ina fata an gane. Shi yasa anan yace ilman bi anna al-ilma khairu ma su'i. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, sai yace walladhina utul ilma, waɗanda suka nemi ilimin suka samu gwargwadon abin da suka samu. Ba za ka nema dai a ce ka rasa ba, ka samu iya gwargwado, ka waye iya gwargwado. To da gwargwadon abin da Allah ya baka, gwargwadon daraja da Allah ya yi maka wato na ɗaukaka. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ya so da alkhairi sai ya ilmantar da shi, ya bashi ilimi na addini, ya zama wayayye ta huskar addini, ko ya shahara da ilimi, ko ya samu na gwargwadon iko, to Allah ya so shi da alkhairi. Dukkan wanda Ubangiji ya bashi dama na ya fita ya je ya nemo ilimi ya dawo, tsawon wata, tsawon shekara, tsawon shekaru, yana fita yana dawowa, To wannan Ubangiji ya so shi da alkhairi. Ashe kenan abin da ya kamace shi shine idan ya fita din ya nemi ilimi kuma ya yi jan ido a cikin nema. Musamman an haramta ma wasu zama akan kujeran da kake zaune kake neman ilimin, domin kai an baka kujeran, wani ya sake zuwa bayan ka aka ce abin da aji ya cika, saboda kai kenan aka haramta mai neman ilimi. Ashe kenan wajibi ne a kanka kai ma ka nemi ilimi da jan ido, kuma ka goge a fannin neman ilimi. Ba haka kawai mutum almajiri ya tashi daga gida ya je makaranta bai ma san abin da ya kai shi makarantar ba. To shi ne abin da wato saƙon da yake isar mana cewa ilman bi anna ilma khairu ma su'i fihi wa aula ma lahu al-abdu du'i. Kuma shine al'aula, mafi aula abin da wato bawa aka kere shi da shi, wato an saka maka suna da cewa mai ilimi, ko an wasafta ka da sunan ilimi, a malam wani, malama wacce, saboda me? Ta nema kuma ta samu iya gwargwado, ya nema kuma ya samu iya gwargwado. To saboda haka abin da ya kamata mutum ya gane kenan, saboda ya natsu natsuwa mai kyau a babin wato neman ilimi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke cewa la hasada illa fitnatayn, babu hasada ko babu hasada sai a cikin ababa guda biyu. Ma'ana ba a halatta ma yin hasada ba sai akan ababa guda biyu. Yake cewa rajulun atahu Allahu al-hikma, mutum ya ga wani mutumin da Allah ya baiwa ilimi yana aiki da ilimin nasa, kuma yana amfanar da mutane, yana koyar da mutane, ya koya ya samu, kuma yana aiki da abin da ya koya, kuma yana koyar da mutane. Wannan shine mutumin da za ka buraci, za ka tashi tsaye ka ɗauɗa mara na kai ma wato ka nemi ilimin ka kasance irinsa. Ina fata an gane. Shi za wato wannan shine abin da malamai ke cewa al-ghibta. Tashi ka abin da ka nemi yanda ya nema domin ka samu ka yi aikin alkhairi irin yanda yake aikin alkhairi, ka ilmantar da al'umman musulmi yanda yake ilmantarwa, yana aiki da ilimin shi karan kansa kuma yana ilmantarwa. Ina fata an gane. Sai ina gaba.
وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء. وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء.
Wa anna hadha al-ilm, ya ce kuma lalle wannan ilimi, ma'ana ilimin wannan fanni na rabon gado, makhsusun bima qad sha'a, makhsusun wato keɓantaccen ilimi ne, bima qad sha'a ay bima qad ishtahara, da abin da yayi shuhura fihi a ciki, inda kullil ulama, a wurin dukkan malamai. Yace wa anna hadha al-ilm, kuma lalle wannan ilimi na rabon gado, makhsusun, keɓantaccen ilimi ne. Ubangiji ya ware wannan ilimi daban, wato ilimi ne irin sauran wato ilimi na addini, amma wato ilimi ne na daban. Bambancinsa shine a wurin dukkan malamai ilimin ya yi shura, wato a wurin dukkan malamai, bisa ga cewa baiti na biyu ko nazm na biyu mai bi masa zai miki bayani. Yanzu kamar misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato khususiyya, abin da ake nufi da khususiyya shine Wato a baiwa mutum wani abin da ba a baiwa sauran ba. Yanzu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai khususiyya da Ubangiji ya yi masa na ya auri mata sama da huɗu. Sai ka ce wannan khususiyya ce ta manzon Allah banda sauran mutane, tun daga sahabbai har zuwa na ƙarshe daga cikin al'umma annabi, ba wanda Ubangiji ya yi wa izina ya auri mata sama da huɗu. Ashe kenan ba za ka ce tunda ga manzon Allah ya auri sama da huɗu, ni ma zan yi koyi da manzon Allah ba. Ba a koyi da manzon Allah a cikin abin da yake khususiyya ɗinsa. Ina fata an gane, wannan shi ake nufi da khususiyya. Yanzu misali, kin ga inda Allah ke cewa khalisatan laka min dunil mu'minin, wato naka na kai kadai, wani wato wata doka ne, wani hukunci ne da aka ce naka na kai kadai banda sauran mu'minai. Abinda ake nufi da khususiyya kenan. To haka wannan ilimi yayi shuhura a babin wato abin nan khususiyya ɗinsa, wato shuhuran da yayi babu sauran ilimi da suka yi irin wannan shuhura a wurin dukkan malamai, bisa kan cewa me ya ce bi annahu, mu karanta.
لأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
Na'am.
لأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
Wannan ilimi ya yi shuhura ga dukkan malamai bi annahu, bisa ga cewa awwalu ilmin shine farkon ilimi yufqadu da za a yi rashi a doron ƙasa. Daga cikin khususiyan wannan ilimi shine farkon ilimi da za a nema a rasa a doron ƙasa. Sai sa ce yufqadu fil ardi hatta la yakadu yujadu, har a wayi gari ba za a samu wato wannan ilimi ba. Za a wayi gari watan wata rana a rasa ilimi. Ina fata an gane, wannan na daga cikin khususiyan wannan ilimi. Ilimin Alkur'ani wato yana nan ga mutane har a ƙarshen wato zamani, ƙarshen wato abin nan zamani na rayuwar duniya, za a samu ilimin Alkur'ani yana nan ga al'umman musulmi. Amma ilimin rabon gado za a zo a nemi ilimin a rasa. Shi yasa malamai ke cewa ilimin rabon gado, babban dalilin da yasa ake cewa wato a cikin darasi da ya gabata mun wannan bayani, babban abin da yasa kika ji ɗaliban ilimi na kukan wuya a cikin wannan ilimi, saboda ilimi ne da ake saurin mantuwa, ana saurin mantawa da shi, mana ana saurin manta abin da aka koya a ciki. Yanzu nan malami zai shigo aji ya karantar, yana gama fita, kun fahimci ku ce eh, kun fahimci ku ce eh, yana fita kwana ɗaya, biyu, uku zuwa sati ɗaya, idan ya sake dawowa za ki samu abin da ya karantar kusan rabin abin da kuka fahimci a da ya riga ya wuce. Ya za a yi wato a tsare wannan ilimi da aka samu? Shine a koda yaushe mutum ya dinga koyo, a koda yaushe mutum ya dinga koyo. Yadda mutum zai karanci wato tauhidi ko ya karanci wani fanni na ilimi daga cikin wato ilmomi da mutum ke koyo, ya bari har zuwa sabon sati sannan ya sake koya, kuma har ila yau fahimtar da ya yi a farkon tafiya fahimtar na tare da shi. To wannan ilimi ba masa irin wannan ilimi da ke bukatan wato tadribi a koda yaushe. An koya ma ka iya, idan ka zauna daga kai sai kai, an so ka sake wato maimai na abin da ka fahimci. Jibi ma haka, jitta ma haka, da haka sai ka ga ilimin ya samu mazauni wato abin nan a zuciyarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa yana daga cikin dalilai da malam ya shirya wannan nazm Saboda a kullum idan mutum ya tashi, tunda abu ne da ya haddace, zai zauna ya fara awwalu ma nastaftihu bihi al-maqala har zuwa ƙarshe, gobe kuma ya maimaita, jibi kuma ya maimaita, sai kaga abun ya samu natsuwa a zuciyarsa. Da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karanci, Allah ya karɓa mana kuma ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah gafarce mu. Sai kuma zama na gaba idan Allah ya so ya yadda. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.